Ina ɗaukan wannan zarafi in marabci kowa da kowa, in kuma gaida kowa da kowa. Muna da murna da farin ciki yadda Ubangijin Allah ya sake haɗa mu a ranar ta yau domin ɗaukaka sunansa. Na ba da gaskiya za mu koma da albarku mai yawa a cikin sunan Yesu. Na kuma sake ɗaukan zarafi in gaida duka ƙungiyoyinmu, shirye-shirye da suka yi suka kuma kawo mana. Na ba da gaskiya Ubangijin Allah zai sa muku albarka a cikin sunan Yesu. Mai tsarki, mai tsarki, mun gode domin ƙauna da alheri wanda kake da shi a gare mu. Ta ƙaunanka ne da kuma alherunka ne shi ya sa muka kasance a nan. Ubangijin Allah, ba ayyukanmu ba ne, muna ce maka mun gode. Cikin wannan zarafi da ka ba mu, Ubangijin Allah, bare ka sa mu kuma yi amfani da wannan zarafi domin ɗaukaka sunanka. Na ba da gaskiya, Ubangijin Allah, cikin wannan lokaci da za mu saurara daga kalmarka, Ubangijin Allah, bare ka taimake mu. Ni da na tsaya a nan, Ubangijin Allah, bare ka taimake ni. Duka abubuwa da zai fito a bakina bare ya zama cewa daga gare ka take fitowa. Na ba da gaskiya, Ubangiji Allah, a ƙarshen wannan sujada sunanka kaɗai zai sami ɗaukaka. Albarku kuma zai kasance namu. A cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu. Kamar yadda mai karatu ya karanto mana a cikin littafin Yakubu, Sura 3 aya 4 zuwa 10. A inda kuma ya yi mana karatu, na ba shi kan magana hankali da harshe. Hankali da harshe. A bisa ga karatu ya bayyana mana cewan harshe a ɓangaren mutum ƙaramin abu ne, amma kuma yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci. Ya kuma ba mu misali da jirage, manya-manyan jirage, waɗanda ko iska ma takan jijjiga su, amma kuma da ƙaramin ƙarfe akan iya direct nashi zuwa inda ake buƙata ya tafi. So ya bayyana mana cewa harshe ma abu ne a jikinmu wanda shi ne duk wani abun da mukan yi shi, shi ne yakan ba mu direction. Amma kuma nan na ba shi kan magana cewa hankali da harshe. Idan muka duba a aya 4 zuwa 5, ya bayyana mana cewan ku dubi jiragen ruwa, kuma ko da yake suna girma haka, ƙaƙƙarfar iska kuma tana korarsu. Duk da haka, ɗan ƙaramin ƙarfe ne matuki yake juya su duk da inda ya nufa. Haka ma harshe yake, ɗan ƙaramin abu ne sai manyan fahariya wa babban jiki. Idan muka duba, harshe tana da fahariya. Harshe abu ne wanda idan ya fita ba za a iya dawo da shi kuma ba. Abin da kuma harshe ya faɗe ta ba za a iya dawo da shi kuma ba. Ya bayyana mana cewan shi ne yake yin amfani da abin da yake fita a jikunanmu. Shi yasa kan maganarmu ta ce hankali da harshe. Ya bayyana mana, ya sake ba mu misali cewan da curin ashana guda ɗaya yakan iya ƙone gari gaba ɗaya. Ƙaramin abu. So haka nan ne ya sake bayyana mana cewan harshe kamar wannan curin ashana zai iya faɗi abu wanda kuma zai condemning jikunanmu, zai iya faɗi abu wanda kuma zai iya sa mu cikin wani yanayi wanda ba mu zata ko kuma ba mu sa cewan haka zai kasance ba. So yana bayyana mana a inda muka yi karatu, yana bayyana mana cewan harshe abu ne wanda idan ba mu yi hankali da shi ba, zai kai mu ga wani hallaka, zai kai mu ga wani inda ba mu tsammani cewan inda ya kamata mu masu bi mu kasance ba. Idan muka duba Ya bayyana mana cewan a duk lokacin da harshe ta faɗi abin da ya kamata ba ta faɗa ba, yakan sa mu tafasa, yakan sa kuma mu yi mu kumbura, mu faɗi, mu ma mu yi, mu aikata abubuwa wanda bai kamata mu aikata shi ba. So don haka nan kan magana yana bayyana mana hankali da harshe. Dalili shine kuwa jiki in ba tare da harshe ba babu. Idan muka duba, harshe yana da amfani da dama, yakan yi amfani. In ba tare da harshe ba, ba za mu iya mu ci abinci ba. In ba tare da harshe ba, ba za mu iya mu zo gaban Ubangijin Allah domin mu ɗaukaka shi ba. So mu gane cewa yana da amfani. Bayan amfaninsa kuma mu gane cewa yana da illa bisa ga inda muka yi karatu. Idan kuma mun sake duba a cikin littafin Korintiyawa 6:19 zuwa 20, ya bayyana mana cewa jikinmu haikalin Ubangijin Allah, haikalin Ruhu Mai Tsarki ne. Mu ba mallakar kanmu ba ne, sayanmu da tamani, mu ɗaukaka Allah da jikinmu. Wani abu ɗaya shine, idan mun gane cewa jikinmu haikali ne na Ruhu Mai Tsarki, bari mu yi hankali da abin da Ubangijin Allah ya sarrafa mana domin ɗaukaka sunansa, ko kuma Ubangijin Allah ya sarrafa mana domin yin amfani da shi wanda zai kawo ɗaukaka ga Ubangijin Allah. Ya nuna mana cewa duka Ubangijin Allah ya sarrafa jikinmu haikali ne na Ubangijin Allah, amma bai bayyana cewa ga abin da ya halatta mu yi abin da ba daidai da shi ba. So, in ya nuna mana cewa jikinmu haikalin Ubangijin Allah ne, yana buƙatar duk wani abin da yake jikinmu ya kamata mu yi amfani da shi wanda zai kawo ga ɗaukakan Ubangijin Allah, wanda kuma zai kawo ga samun albarku, wanda kuma zai zama cewa a'a, na kyautata wa juna ne. Wane ne zai shiga cikin wannan ikkilisiya da muke zaune a yau, zai zo ya yi wani abin da shi da karan kansa ba zai iya ya yi a cikin inda yake zama ba? Mun gane cewa haikali ne na Ubangijin Allah. Bai kamata mu yi wasu abubuwa wanda ba zai ɗaukaka sunan Ubangijin Allah ba, ko kuma ba zai kawo ɗaukaka ga Ubangijin Allah ba. Shi yasa idan mun gane cewa jikinmu haikali ne na Ruhu Mai Tsarki, so bai kamata abubuwan da zai fito a cikin jikunanmu ko kuma abubuwan da za mu iya mu yi amfani da shi a cikin jikunanmu da ba zai kawo ɗaukaka ga Ubangijin Allah ba. Idan muka duba a Littafi Mai Tsarki, inda muka duba a Korintiyawa ta ɗaya Sura 6 aya 9 zuwa 20, ya bayyana mana cewan idan jikinmu haikalin Ubangijin Allah ne, yana buƙata mu bar shi da tsarki. Idan kuma muka bar shi da tsarki, Ubangijin Allah yakan ji daɗi ya kuma sarrafa abubuwan da ya sarrafa mu, mu yi amfani da shi wanda zai kawo ɗaukaka sunansa. Abin da nake so in kawo a nan shine, ba wai gangan jikinmu ne kawai ake buƙata cewa shine haikalin Ubangijin Allah ba, da dukan abubuwa wanda Ubangijin Allah ya halicce mu da shi shine haikalin Ubangijin Allah, da abubuwan da za mu iya, zai iya ya fita a bakinmu, da abubuwan da za mu iya mu yi amfani wanda za mu sa shi a jikunanmu, wanda kuma za mu ci, za mu kuma sha, mu gane cewa abubuwa ne wanda ya zama da tsarkaku domin mu yi amfani da shi. Amma idan mun gane cewa jikinmu haikalin Ubangijin Allah ne, duk wani abun da za mu yi amfani da shi wanda ba zai kawo ɗaukakan Ubangijin Allah ba, akwai hukunci ga waɗannan abubuwan. So mun gane cewa idan za mu yi amfani da harsunanmu, idan za mu yi amfani da abin da za mu gaya wa juna ko kuma mu gaya wa Ubangijin Allah wanda ba zai kawo ga ɗaukakan Ubangijin Allah ba, bare mu yi hankali da shi. Bare mu yi hankali da shi domin haikalin Ubangijin Allah ne. So ba a expecting wani abin da muke ɗauke da shi a jikinmu ba zai kawo ɗaukaka wa Ubangijin Allah ba. Idan muka duba aya 6, idan muka duba aya 6 zuwa 8, ya bayyana mana cewa harshe ma wuta ne fa a cikin duk gabobinmu.
Harshe shi ne tushen kowace irin mugunta, mai ɓata dukan jiki, mai zuga zuciyar mutum ta tafasa. Shi kuwa gidan wuta ne yake zuga shi. Don kuwa ana iya sarrafa kowace irin dabba, tsuntsu da masu jan ciki, da halittar ruwa da ɗan adam har ya sarrafa su ma. Amma ba ɗan adam ɗin da zai iya sarrafa harshe, ai mugunta ne da ba ta hannuwa a ciki yake da dafi mai kashewa. Mun gane cewa akwai abubuwa da dama wanda za a iya sarrafa su, amma babu ɗan adam wanda zai iya sarrafa harshe. So ya bayyana mana cewa nan na bayyana a nan mu na biyu, na bayyana cewa sakamakon harshe, duk wani abun da zai fita akwai sakamakonsa, duk wani abun da kuma mutum zai yi shi a duniya ɗin nan akwai sakamakon shi. Ya nuna mana cewa idan muka duba akwai abubuwa da dama wanda muka yi amfani da harshe da muka faɗe ta kuma akwai sakamakonta. Na ɗaya shine akwai mutane da dama wanda Ubangijin Allah ya ɗaura su ga wani abun da zai zama musu da taimako ga rayuwarsu, amma sun yi amfani da harshensu sun rusar da shi. Na biyu, idan muka duba ta gefen auraye, ta gefen gidajen aure, akwai waɗanda Ubangijin Allah ya ba su masu zama wanda ya dace, amma sun yi amfani da harsunansu sun lalatar da shi. Akwai kuma wasu mutane da dama wanda Ubangijin Allah ya albarkace su da abubuwa da dama, amma sun yi amfani da harsunansu sun rusar da shi. Shi yasa littafi mai tsarki da muka karanta ya bayyana mana cewa harshe wuta ne, wanda kuma zai iya ya rusar, wanda kuma zai iya ya ƙone duk wani abin da muke buƙata da shi. So ya nuna mana cewa idan ba mu yi amfani da shi yadda ya kamata ba, akwai sakamakon shi. Kuma sakamakon za mu iya mu same shi a tun lokacin da muna rayuwa a duniya, kafin nan mu fuskanci ran da Ubangijin Allah zai karɓe mu a gidansa. Wani lokaci idan mutum ko kuma Krista in ya furta wani abu da bakinsa, sai ka dube shi, ka tambayi kanka cewa wannan Krista ne ko kuma wani irin mutum ne yake. Shi yasa aya ta bayyana mana cewa da shi muke ɗaukaka Ubangijin Allah, da shi kuma muke zagi. Shi yasa kan magana ya ce a hankali. Duka mun taru a nan muna ɗaukaka sunan Ubangijin Allah. In ba tare da waɗannan harsunan ba, ba za mu iya mu ɗaukaka sunan Ubangijin Allah ba. Amma kuma bayan da muka tashi a nan da shi za mu koma mu faɗi wasu abubuwa ga wasu mutane wanda bai kamata ba. Littafi mai tsarki yana bayyana mana cewa bari mu yi ƙoƙari mu kobe kawunanmu, bari mu yi ƙoƙari mu keɓe kawunanmu da irin waɗannan abubuwa. Idan mun gane cewa hankalinmu a jikinmu haikalin Ubangijin Allah ne, abubuwan da zai fito bare ya zama da tsarki. Ya nuna mana cewa kada mu yi amfani da bakunanmu, mu yi amfani da harshenmu domin mu yi menene, mu zagi juna ko kuma mu yi aikin mugunta da shi. Akwai sakamako da dama. Akwai mutane da dama wanda Ubangijin Allah ya shirya waɗanda za su taimake su a rayuwa, amma cikin furci wanda suka bayyana waɗannan taimako bai kasance a rayuwarsu kuma ba. Mu gane cewa harshe wani abu ne a jikinmu. Idan littafi mai tsarki ya bayyana da cewa a duka jikinmu ƙaramin abu ne, amma kuma yakan rusar da jikunanmu. Yakan kuma rusar da abubuwa da dama wanda bai kamata ya rusar da shi ba. Yakan kawo mana damuwa a tafiyanmu na Kiristanci. Yakan kawo mana damuwa a yanayin tafiyanmu da 'yan'uwane da juna da cuɗanyanmu da muke da mutane da dama. Kamar yadda ɗazu na bayyana cewa akwai gidajen aure waɗanda akwai wasu suna cewa da na sani a rayuwa saboda wannan harshe ya zuge su, sun yi wani abun da bai kamata ba, yau suna kuka. Akwai Kirista da dama su ma the same thing, sun yi wani abu wanda suka bayyana suka furta shi wanda bai kamata ba, yau suna kuka cewa da na sani da ba zan faɗi waɗannan abubuwan ba.
Kamar yadda aka ba mu misalinta cewan harshe wuta ne, abin da wuta ya ƙone ba zai dawo kuma ba. Ko zai dawo ne? Abin da wuta ya ƙone ba zai sake dawowa kuma ba. So haka nan ne abin da ya fita ko kuma muka bayyana shi, mun furta shi da harsunanmu, ba zai sake dawo kuma ba. Shi yasa na sa shi cewa sakamakon harshe. Sai mu yi hankali da shi, sai mu yi tunani abin da zai fita a bakunanmu, mu yi tunani tukuna mu furtar da shi, mu yi tunani tukuna mu faɗe ta. Idan muka duba littafin Kolosiyawa Sura 4 aya 6, ya ce kullum maganarmu ta zama mai kayatawa, mai daɗin ji, domin kun san irin amsar da ta dace ku ba kowa. So ya nuna mana cewa a kulliyomi maganarmu ta zama mai kayatarwa. Duk wani abin da za mu faɗe ta, bari mu zauna mu yi tunani cewa shin idan na faɗi haka, yaya zai zama ga wanda na gaya mishi? Yaya kuma zai zama ga wanda na faɗa mishi wannan furci da zai fita? So an bayyana mana, ko kuma a littafin Kolosiyawa ya ba mu shawara a nan cewa kullum maganar mu ta zama mai kayatarwa, mai daɗin ji, ku san irin amsar da ta dace ku ba kowa. Ya nuna cewa idan duk wani abin da zai fita a bakunanmu ba zai zama da kyau ga mutane waɗanda muke wannan magana da su ba, bari mu yi la'akari. Da kuma duk wani abin da za mu faɗe shi, mu faɗa abin da mutane za su ji daɗi ji. Wani lokaci, shi yasa ɗazu na faɗa cewa idan Krista wanda yana kiran kanshi Krista, in ya yi magana sai ka duba, ka dube shi da kyau, ka gan shi, za ka tambaya anya wannan wani irin mutum ne wannan? Amma kuma Krista ne, cikakken Krista ne, wanda kuma idan ka tambaye shi cewa kai Krista ne, zai ce maka baka san abin da kake faɗi ba. Amma kuma abin da yake fita a bakinsa bai da daɗin ji. Littafi Mai Tsarki ya bayyana cewa duk wani abubuwan da za mu furta shi bari ya zama mai daɗin ji ga waɗanda muke bayyana masu, ko kuma ga waɗanda za mu amsa musu. Wani idan ka yi mishi wani tambaya wanda ba zai ɗauke shi minti 1 ya baka wannan ansa ba, amma idan ya baka wannan ansan, kai da karan kanka za ka ce wane ne ya aike ni domin in yi wannan tambayan? Saboda abin da zai fito a bakinsa bai da daɗin ji, abin da kuma zai mayar da maka ba za ka yi bukatan ka ji waɗannan abubuwan da ya mayar maka sau biyu ba. Bari mu yi la'akari, mu yi hankali da abin da zai fito a bakunanmu. Na uku, ya ce amfanin harshe. Ubangijin Allah ya halarce mu ko kuma ya halarci waɗannan abubuwa duka da amfaninsa. Amfaninsa shine mu yi waƙa da shi, mu ɗaukaka Ubangijin Allah da shi, mu kuma yi abubuwa da dama wanda mun gani cewa yana da amfani a jikunanmu da shi. Idan muka duba aya 9 zuwa 10, ya bayyana mana cewa da shi muke yabon Ubangiji Uba, da shi kuma muke zagin mutane waɗanda aka halitta da kamanin Allah. Da baki ɗaya ake yabo, ake kuma zagi. ‘Yan uwa, ai wannan bai kamata ba. Duk wani abin da muke da shi ko kuma duk wani abin da aka halicce shi ga rayuwarmu yana da amfani. Ba za mu iya mu ce, a'a, da yake bai zama da amfani ga rayuwarmu, bari in cire shi, ba zai taɓa yiwu ba, yana da amfani shi. Amma abin da zai sa ya zama da amfani da kuma zai inganta rayuwarmu na Kiristancinmu shine mu yi la'akari da shi. Yana da amfani ga rayuwarmu. Domin in ba tare da shi ba, na faɗa cewa ba za mu kasance a nan ba. Yaya za mu yi mu ɗaukaka Ubangijin Allah? Yaya kuma za mu yi mu shaida sunan Ubangijin Allah ga waɗanda suke buƙatar mu shaida sunansu? Baicin haka ma, yaya za mu iya mu ci abinci?
So yana da amfani sosai, amma bari mu yi amfani da shi yadda ya dace bisa ga maganar Ubangijin Allah da ya bayyana mana shi. Idan muka duba littafin Afisawa Sura 4, aya 29, ya bayyana mana cewa kada wa alfasha ta fita daga bakinku, sai dai irin magana da ta kyautu domin ingantawa, a kuma yi ta a kan kari domin ta sa alheri. Kada wata alfasha ta fita daga bakinku, sai dai irin maganar da ta kyautu domin ingantawa, a kuma yi ta a kan kari domin ta sa alheri ga masu jinta. Amfanin harshe tana buƙata mu yi amfani da shi wanda zai kawo ga alheri ga masu jinta. Yau Littafi Mai Tsarki yana bayyana mana cewa mu yi la'akari, mu yi hankali da abin da zai fito. Mutane da dama idan aka ba da zarafi cewa kowa ya faɗi abin da ya taɓa yin amfani da bakinsa, wanda kuma a yau idan aka ce masa ya tashi ya sake abin da ya bayyana wanda bai zama da daɗi ga rayuwarsa ba, akwai mutane da dama wanda yau suna ce da na sani, wanda yau suna regretting a rayuwarsu cewa menene ya kai ni ga faɗin wannan, menene ya kai ni da na buɗe bakina na bayyana wannan irin abin da bai kamata in bayyana shi ba. So yana da muhimmanci mu yi amfani da shi wanda zai zama ga alheri ga masu jinsa, amma ba abin da za mu yi amfani da shi wanda ba zai kawo ga alheri ga masu jinsa ba. Wani lokaci mutane da dama sukan guje mu saboda ai wani, ai duk wani abin da zai faɗi ta a nan ba na alheri ba ne. Akwai irin wannan mutane. Don haka ba zan iya kasance ga wannan wurin ba domin wani yana wajen. Na ba da gaskiya wannan ba zai zama rabonmu ba a cikin sunan Yesu. Ba za a reject namu cewan ga abubuwan da yakan fito a bakunanmu ba na alheri ba a cikin sunan Yesu. Amma abubuwan da za mu faɗe ta zai kawo ɗaukaka ga Ubangijin Allah. Mutane da dama wanda za a ce, ai, in wani ne, ko a ƙungiya, in wani ne yana wajen shine zai jagorance mu yau, ba zan kasance ba. Domin abubuwa wanda zai bayyana shi na jikinsa ne, ba zai kawo ga ɗaukakan Ubangijin Allah ba. Hakan nan ne ga Kirista a yau, a cikin ikkilisiya, a gidajenmu, da mazajenmu, da matayenmu, akwai irin waɗannan abubuwa. A duk lokacin da muka iso waɗannan wuraren, ba za a taɓa samun alheri ga waɗannan wuraren ba, sabida abubuwa wanda za mu furta shi, sabida abubuwa wanda zai fito a bakunanmu. Yau Littafi Mai Tsarki yana ƙarfafa mu cewa duk wani abin da za mu faɗe shi bari ya zama ga alheri ga masu jinta, ya zama abin alheri ga waɗanda za su saurare mu, ya zama abin alheri ga waɗanda za su sami wani abu mai kyau da za su haɗa ga rayuwarsu wanda zai zama musu da amfani mai kyau. Littafin Afisawa ya bayyana cewa alfasha ta fita daga bakinmu, sai dai irin magana da ta kyautu. Kada wani magana na alfasha ta fita daga bakinmu sai dai wanda ya kyautu, domin ingantawa, a kuma yi ta a kan kari, mu yi ta a yadda mutane za su gane cewa yes, wannan Kirista ne yake magana, wannan Kirista ne yake furta abubuwa wanda ya kamata. Wani lokaci mun fita da abokina, za mu dawo gida daga makaranta, za mu dawo gida, muka iso wani wuri da za mu shiga mota. Wata mata ta furta wani abu ga wani kondokto. Ni da karan kaina sai da na yi Na yi addu'a ma wannan mutumin cewa abin da matan nan ta faɗa kada ya zama rabon wannan bawan Allah. Domin abin da ya fito ga wannan bakin matan ba ta da daɗin ji. So haka nan ne wasu mu a lokacin da muka zo haikalin Ubangijin Allah, za mu yi amfani da bakunanmu domin ɗaukaka Ubangijin Allah. Amma a lokacin da muka bar nan muna ganin cewa a'a, ai ba a haikalin Ubangijin Allah muke ba, duk wani abin da zan yi shi bari in yi shi, duk wani abin da zan faɗe ta zan faɗe ta. Amma idan muka duba aya ta farko ya bayyana mana cewa jikinmu haikali ne na Ruhu Mai Tsarki. Bare mu baiwa Ubangijin Allah ya zauna a jikinmu, bare mu baiwa zarafi wa Ubangijin Allah ya yi tafiya da rayuwanmu. Na ba da gaskiya haka zai kasance a cikin sunan Yesu. A daidai wannan lokaci, idan har akwai wani abin da muka taɓa furta a bakinmu, akwai wani abin da muka taɓa faɗe ta wanda mun gan cewan har yau idan na yi tunani ko kuma ki tunani ko ka yi tunani ba ka jin shi da daɗi, bari mu sun koyar da kawunan mu, mu roki Ubangijin Allah domin ya gafarta mana. Mun gan cewan an kwatanta mana harsunanmu da wuta, an kuma kwatanta shi da abubuwa da dama wanda aka bayyana mana cewa yakan rusar da jikunanmu, kuma ba zai kawo ɗaukaka ga Ubangijin Allah ba. In akwai wani abu wanda mun taɓa furta shi, mu roki Ubangijin Allah, shi mai gafartawa ne, zai kuma gafarta mana shi. Wanda har yau idan muka yi tunani, abin da na taɓa gaya ma wane ba ni jin daɗin shi, abin da kuma na taɓa faɗa a ƙungiya ko kuma a duk inda muka sami kanmu wanda baya da daɗi, idan har mun iya mun tunashe shi, bare mu roki Ubangijin Allah ya gafarta mana. Kuma yau mu roki Ubangijin Allah ya taimake mu, ya ɗau gyara, mu ɗau gyara domin duk wani abun da za mu yi shi ya sami ɗaukaka ga Ubangijin Allah, ya kawo alheri ga waɗanda muke buƙata ya kasance a rayuwansu. Roki Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, menene ya taba fita a bakinki, menene ya taba fita a bakinka, wanda har yau idan ka yi tunani ka tuna ko kin tunani kin tuna, ba ka jin daɗi, ba ki jin daɗi. Roki Ubangijin Allah domin ya gafarta mana, ya gafarta mana. Domin akwai sakamako, akwai hukunci game da waɗannan abubuwa da muka ji yau, da muka bayyana yau. Ya ba mu waɗannan abubuwa domin mu yi amfani na inganta rayuwarmu da kuma ɗaukaka Ubangijin Allah. A aya ya bayyana mana cewa mukan yi amfani mu ɗaukaka Ubangijin Allah, mukan yi amfani kuma mu zagi juna, mukan yi amfani kuma mu kwante min mutane, mukan yi amfani mu yi mugunta da shi. Amma ba ya halarci bai halarci waɗannan harsunan mu mu yi waɗannan abubuwa da shi ba, sai dai mu ɗaukaka Ubangijin Allah da shi. Roki Ubangijin Allah cewa yau Ubangijin Allah taimake ni, duk wani abun da zan faɗe ta bare ya zama ga ingantawa ko kuma kawo alheri ga jama'a, kawo alheri ga waɗanda na bayyana kuma masu daɗi wanda za su iya su bayyana ma cewa wannan kalmar da ka faɗa na ji daɗi, sake bayyana shi kuma, sake bayyana shi kuma. Roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah. Rike ni ya Yesu, riƙe ni yo, kada in faɗi. Rike ni ya Yesu, riƙe ni yo, kada in faɗi. Tallafe ni yo, tallafe ni yo,
kada in faɗi.
Riƙe ni yo, tallafe ni yo, kada in faɗi. Rike ni ya Yesu. Gawa Ubangijin Allah, idan Ubangijin Allah bai tallafe mu ba, bai riƙe mu ba, ba za mu iya mu gamaci nufinsa ba. Gawa Ubangijin Allah ya tallafe mu, ya taimaka mana, ya riƙe mu. In Ubangijin Allah bai taimake mu ba, duk wani abun da za mu yi ba zai kawo ɗaukaka ga Ubangijin Allah ba. Amma yau maganar Ubangijin Allah ya bayyana mana cewa abubuwa da za ta fito a bakunanmu bare ya zama masu daɗin ji, masu daɗin ji, masu ƙarfafawa. Gayawa Ubangijin Allah ya tallafe mu, ya riƙe mu, ya taimake mu bisa ga tafiyarmu. Duk wani abun da zai fito, duk wani furci da za mu bayyana shi, bare ya Zamanto na ɗaukaka Ubangiji Allah, ya riƙe mu, ya tallafe mu. In ba Ubangiji Allah ya tallafe mu ba, ba za mu zama cikake a gabansa ba, ba za mu zama cikake a tafiyarmu ba. Mu roƙi Ubangiji Allah, gaya wa Ubangiji Allah. Dan uwa, kada mu ɗauki wannan zarafin da yangaranci, kada mu ɗauki wannan zarafin da yangaranci. Gaya wa Ubangiji Allah, furta wa Ubangiji Allah, domin akwai sakamakonta. Duk wani abin da muka bayyana wanda ba zai kawo ɗaukaka ga Ubangiji Allah ba, akwai sakamakonta. Kafin sakamakon ta zo, mu roƙi Ubangiji Allah, gaya wa Ubangiji Allah ya taimake mu, ya gafarta mana, ya gafarta mana.
Kada in faɗi, tallafe ni, tallafe ni yau. Kada in faɗi, tallafe ni yau, tallafe ni yau. Kada in faɗi.
Ubangijin Allah, mun gode maka domin kaunarka da alherinka. Mun gode maka, Ubangijin Allah, domin wannan ƙauna da alheri zai ci gaba a rayuwarmu a cikin sunan Yesu. A wannan lokaci, Ubangijin Allah, mun duba daga cikin maganarka, mun ga akwai kasawa ta wajen furci, ta wajen abubuwa da yake fito a bakunanmu. Ubangijin Allah, aya ta bayyana mana cewa da wannan bakinmu muna ɗaukaka Ubangiji, muna ɗaukaka sunanka. Da wannan bakin kuma mukan koma mu faɗi abubuwa wanda ba zai kawo ga ɗaukakan sunanka ba. Ubangijin Allah, ka taimake mu. In ba kai ka tallafe mu ba, in ba kai ka taimake mu ba, ba za mu iya ba. Muna roƙonka, Ubangijin Allah, ka taimake mu. Ka bayyana mana cewa duk wani abubuwan da za su fita a bakunanmu wanda ka bayyana, ka ba mu domin mu ɗaukaka sunanka, bari ya zama masu daɗi ga waɗanda za su saurare mu, ga waɗanda za su ji. Ubangijin Allah, muna roƙonka ka taimake mu. Inda muka yi furci a baya wanda har yau idan muka duba mun gani cewa a'a, wane ne ya kai ni ga wannan furci? Wane ne ya kai ni ga faɗin waɗannan abubuwa? Ya zama mana abin tunani, ya zama mana abin damuwa. Muna roƙonka, Ubangiji Allah, ka taimake mu. Ka gafarta mana yau, ka gafarta mana yau. Ubangiji Allah, bari ka shirye mu. In kuma wannan furci da muka yi ta ya raba mu, ya raba dangantakanmu da ‘yan uwa ne, ya raba dangantakanmu da kuma tsakaninmu da kai, Ubangiji Allah, muna roƙonka bari ka shirye mu yau. Na ba da gaskiya haka zai kasance a cikin sunan Yesu. Ubangiji Allah, in kuma akwai wasu albarku da muka rasa bisa ga furci da muka yi, Ubangiji Allah, muna roƙonka ka gafarta mana. Bari wannan albarku ya kasance a rayuwarmu yau a cikin sunan Yesu. Mun gode maka, mun gode maka. Ubangiji Allah, ka taimake mu. Ba za mu iya ba, ka tallafe mu, ka taimake mu, ka biya bukatanmu. Mun gode domin ka ansa mana. A cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu.